بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كلام الله، وأحسن الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. A yau Laraba 21 ga watan Ramadan, shekara 1436 bayan hijirar manzan Allah sallallahu alaihi wasallama daga Makka zuwa Madina, 8 ga watan 7 shekara ta 2015 miladiya. Muke wa juna gaisuwa ta fatan alkhairi a wannan masallaci mai albarka, masallacin Jami'ar Abubakar Tafawa Balewa a nan Bauchi. Muke ƙara wa juna gaisuwa ta addinin Musulunci: assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Muna karanta Alƙur'ani ne kuma muna fassara shi daga cikin Suratul Ma'ida, sura ta 5 a cikin jerin surori na Alƙur'ani, wanda muka yi karatu har zuwa aya ta 69. Haka ne ko? Za mu tashi daga aya ta 70 in Allah yadda. Na'am.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. لقد أخذنا ميثاق بني إسرائيل وأرسلنا إليهم رسلا كلما جاءهم رسول بما لا تهوى أنفسهم فريقا كذبوا وفريقا يقتلون. وحسبوا ألا تكون فتنة فعموا وصموا ثم تاب الله عليهم ثم عموا وصموا كثير منهم والله بصير بما يعملون.
Laqad akhadna mithaqa bani Isra'il. Ubangiji ya ce ya rantse da cewa tabbas wato mun riƙi alkawari na Banu Isra'il, wa arsalna ilaihim rusula, kuma mun aika da manzanni zuwa gare su. Amma kullama ja'ahum rasulun bima la tahwa anfusuhum, duk sa'ad da wani manzo ya zo musu da wani abun da ransu ba shi yake so ba, fariqan kadzabu, wani shashi, wani yanki daga cikin annabawan sai a ƙaryata su, wa fariqan yaqtulun, wani yanki daga cikin su kuma sai a kashe su. Wa hasibu alla takuna fitna. Su Banu Isra'ila da suka yi wannan aika aika sai suka yi tsammanin cewa fitina da musiba ba za ta auka musu ba. Fa'amu, sai suka makance, wasammu, suka kurumce. Thumma taba Allahu alaihim, sai Allah ya karɓi tubansu ya yafe musu. Thumma amu, sai suka sake makancewa. Wasammu kathirun minhum, kuma da yawa daga cikinsu suka kurumce tare da makancewa. Wallahu basirun bima ya'malun, amma Allah mai gani ne ga abin da suke aikatawa. Banu Isra'ila Allah ya gaya mana a can baya, walaqad akhadha Allahu mithaqa bani Isra'il wa ba'athna minhum 12 naqiba. Allah ya ɗauki alkawari da su na cewa za su bauta masa shi kaɗai, za su yi imani da annabawansa, za su yi imani da dukkan saƙonninsa, sannan kuma za su yi aiki da shari'arsa, za su tabbatar da hukuncinsa, kuma za su zama mutane na gari masu biyayya ga Ubangiji. Sannan za su kyautata tsakaninsu da juna, ba za su rinka cutar 'yan uwansu mutane ba. Wannan shine alkawarin da Allah ya ɗauka ga Banu Isra'il. Wa arsalna ilaihim rusula. Saboda Allah ya tabbatar da wannan alkawarin sai ya aiko jakadai, ‘yan aike daga gare shi na musamman wanda za su zo su tabbatar da wannan alkawarin. Shi yasa Allah maɗaukakin sarki in ya aiko da annabi, annabi sai ya gaya musu alkawarin Allah, wa aufu bi ahdi, ku cika alkawarin Allah da yayi da ku, ufi bi ahdikum, shi kuma Allah zai cika alkawarin ku. Wa aufu bi ahdillahi idza ahadtum, ku cika alkawarin da kuka yi tsakaninku da Allah, wala tanqudul aymana ba'da tawthiqi ba'da tawkidiha. To amma su kuma idan annabawan suka zo musu manzannin, kullama ja'ahum rasulun bima la tahwa anfusuhum, abinda suke so shine in Allah ya aiko annabi to annabin ya saurara musu ya ji su me za su ce, ba me zai ce ba, kuma ba me Allah ya ce ba. Abinda suke so shine kowane annabi in ya zo ya risina su ma ya zama yana ƙarƙashin su ne, su za su juya shi. Ba su suka aiko shi ba, Allah ne ya aiko shi, kuma aiko shi zuwa gare su ne, amma su ne man da za su ce me zai yi. Idan annabi suka ce yayi kaza ya ƙi yayi, ko suka ce kada yayi kaza shi kuma yayi, to za a samu saɓani tsakaninsu da shi, kuma za su ladabtar da shi. Ladabtar wanda suke yi shine ko dai su ce masa ka zo da shi ka faɗa amma mun ƙi, ba za mu karɓa ba. Ina ce iyaka ƙarshen mission ɗinka shine ka kawo saƙo mu karɓa, to ba za mu karɓa ba, shine fariƙan kazzabu. Wani kuma wa fariƙan yaqtulun, shine sai ma a kashe shi gaba ɗaya. To wannan abun da Yahudawa suka yi, Allah ya ce duk wannan ittiba'ul hawa ne, son rai ne. Kullama ja'ahum rasulun bima la tahwa anfusuhum, ai kullama ja'ahum rasulun min rusulillahi azza wa jal bima la tashtahihi anfusuhum, in dai ba ransu shine abin da suke so ba, to fa imma an yukadhibu wa imma an yaqtulu, ko dai su karyata shi ko su kashe shi kawai. Ya ce fariqan kadzabu wa fariqan yaqtulun, saboda mura'atu ru'usul ay ne sai aka ce wa fariqan yaqtulun, zai zama kadzabu fariqan ne wa qatalu fariqan, ko kuma yukadhibuna fariqan wa yaqtuluna fariqan. Amma sai Allah ya ce fariqan kadzabu wa fariqan yaqtulun, sai ya kawo wato ya kawo maf'ulin ya gabatar da shi akan fa'ilin. Wannan kuma ana samun shi a larabci, amma ya fi yawa kamar yadda waɗansu suka ce wannan daga cikin salon lugan da ake ce musu akalunil baragithu ne. Wanda ya san larabci ya gane wannan karatu. Wa hasibu Allah takuna fitna, Allah ya ce kuma a hakan sai suna zaton cewa wai fitina ba za ta same su ba. Ai wa zannu Allah taqa'a alaihim musiba wala yaqa'a alaihim azabun wala iqabun wala ikhtibarun min Allah azza wa jal bima fa'alu. Sai su aikata tsiya kuma sai su ɗauka za a zauna lafiya. Ta za ka yi tsiya kuma ka ɗauka za a zauna lafiya? Wa hasibu Allah takuna fitna. Natijar abin da suka yi mai muni ne, amma kuma suna so Allah musu mai kyau. Wannan suna yi ne saboda ruɗin kansu da suke yi, da suke cewa nahnu abna'ullahi wa ahibba'uhu. Ta yaya Allah zai mana wani abu bayan mu ƴaƴansa ne, kuma mu ne shalele, mu ne mowa? Ai bayan da za a yi Allah ya mana wani abu. Kuma inda gaskiya ne, laula yu'adhibuna Allahu bima naqul, da Allah bai mana azaba ba, gashi nan muna faɗan baƙaƙen magana amma an zauna lafiya. Shine wa hasibu Allah takuna fitna. Shi kuma Allah maɗaukin sarki, inna Allah la yumli lidh-dhalim, la yumli lidh-dhalim. Allah zai iya ɗaga ƙafa, mutum yana aikata laifi kuma Allah bai masa hukunci ba, saboda Allah bai gaggawa akan kama mutum, zai bar shi tukuna sai ya tara. Wa umli lahum, Allah zai ta ɗan jan maka ƙafa ka tara ya maka talala, inna kaidi matin. Sai lokacin da Allah ya kama ka kuma ba za ka iya kwacewa ba. To su ma haka ne suke yi, sai su rudu da cewa Allah ya bar su. Wani ma ya zagi Allah ya kwana lafiya. Jiya ma ai sun ce yadullahi maghlula, sun kwana lafiya.
Yanzu kuma sun kashe wannan annabin sun kwana lafiya, wani annabin ya zo sun kadata sun kwana lafiya, wani sun wulaƙanta sun kwana lafiya, wani sun ci mutuncinsa, ba abin da ba su yi na cin mutunci ba fa. Yanzu akwai wani annabi da ya wahala waɗannan 'yan talikai kamar Annabi Musa? Amma Annabi Musa nan ba wani mutumin da ya sha wahala a wurinsu kamar shi. Shi yasa Allah ya ce mana mu kar mu yi irin nasu. Ya ayyuhal ladina amanu la takunu kal ladina adaw Musa, kar ku zama kamar banu Isra'ila da suka cutar da Annabi Musa. Bayan abin da suka yi masa na zahiri, sai kuma abin da suka masa na cin mutunci. Annabi Musa kawai lokaci ɗaya suka zo suka kira wata ƙarya, suka zo suka ce Annabi Musa abin da yasa kuka ga baya son yana wanka a cikin mutane a fili shine yana da ciwon gwaiwa ne. Wani ai aibi ne ga annabinsu. Sai zama Annabi Musa wannan abun ya dame shi, duk inda ya je sai a yi ta masa ele. Shi yasa baka son tubewa tsirara a cikin mutane. In kana da gaskiya ka kwabe a gani. Annabinsu ba su haka suke yi. Ai ko wani mutane yanzu ba haka suke ba. Su ina ruwansu da wani tunanin tsiraici ko wani mutum yana da karaman da ya kamata a ce ya ɓoye tsiraicinsa? A to haka suka ce shi ma ya tuɓe su gani in yana da gaskiya, in ko ba haka ba to yana ɓoyewa saboda yana da aibi ne ya ɓoye. Shikenan kuwa wata rana Annabi Musa yana wanka, kamar yadda hadisi yake cikin Sahih Bukhari, Kitabul Anbiya. Annabi Musa yana cikin wanka ya ɓuya, saboda shi bai wanka cikin mutane. Ya kwaɓe kayansa ya ɗora akan dutse, ya gama wanka ya zo zai ɗauki riga, sai dutse ya fara matsawa da riga. Ya bi riga zai ɗauka, dutse yana gudu. Annabi Musa ya ce thaubi thaubi hajar, kai dutse dakata, rigata tsaya in ɗauki rigata. Sai je zai ɗauka sai dutse ya matsa. Dutsen ne ya ta jan Annabi Musa, Annabi Musa yana jin kunyan kare ya shigo cikin mutane. Dutsen ne ya ta yaudaransa yana jansa har ya kawo shi cikin mutane. Suka gan shi sai suka ga ashe huwa fi ahsani khilqa, ashe baya da wani abu na aibi. Sai da suka ga tsiraicinsa suka tabbatar da wannan. Sai da Allah ya sa ya kai ga wannan fa wai saboda a wanke masa mutuncinsa. Annabi Musa abun ya dame shi ƙwarai da gaske, amma dutse sa shi aka yi, ba laifin dutse ba ne. Amma Annabi Musa bai yafe ma dutse ba. Ya ce in ce ka tsaya in ɗauki kayana, ka ƙi tsaya in ɗauki kaya, kai baka san ni annabin Allah ba ne? Ya je ɗauko bulala ya zane shi. Haka manzon Allah sallallahu alaihi ya faɗa wa qad sadaqa Rasulullah. Kuma manzon Allah ya yi gaskiya, manzon Annabi Musa ya daki dutse kuma dutse ya ji zafi. Sannan ya ɗauki kayansa tukunna ya sa, sannan ya ladabi ma wannan dutsen. Su kuma mutane kafin nan ne suka gane ashe Annabi Musa ba wanda za su rena ba ne. To haka fa suke, fariƙan kazzabu, a ƙaryata shi, a wulaƙanta shi, a ci mutuncinsa, wa fariƙan yaqtulun, wani kuma ma in bai sa a ba kashe shi za a yi. Kamar yadda suka kashe Annabi Zakariya, suka zo ɗansa da ya gaje shi, shi ma yarithu ni wa yarithu min ali Yaqub, shi ma kashe shi. Shine wa fariqan yaqtulun. Su yi wannan kuma hasibu Allah ta kuna fitna, kuma wai a zauna lafiya. Za a zauna lafiya? Allah ya ce fa'amu wa sammu, suka makance suka kurumce. Bi ma'ana amiyat absaruhum an ru'yatil huda. An gane ko? Kama sammat adhanuhum an istima'il haqq. Idan dunansu suka rufe ba sa ganin gaskiya, kunnuwansu kuma suka toshe ba sa jin shiriya. Shine fa'amu wa sammu, suka toshe. Ka san shi wanda ya makance, Allah ce fa innaha la ta'mal absar, ba wai wannan gululun idon ba ne yake makancewa, walakin ta'mal qulubul lati fi sudur. Wannan zuciyar ce take makancewa. Wannan gululun idon in dai don shine kake gani, baka da bambanci da kai da akuya, ita ma tana ganin gabanta ai. Baka da bambanci, tsuntsu ma ya fi ka gani, domin shi in ya je sama yana hango inda baka hangowa. Kuma daga can sama zai iya hango abincinsa a nan ɗan ƙarami, kai kuma idon ka bai kai ya iya bai da wannan ƙarfin. Kenan inda a ce shine damuwa to tsuntsu ma ya fi ka. Amma ganin cikin zuciya shine walakin ta'mal qulubul lati fi sudur. Idan zuciya ta makance to mutum ya gama makancewa, shine fa'amu wasammu, kuma suka kurumce ba sa ji. Thumma taballahu alaihim, amma duk da wannan fa sai da Allah ya sake yafe musu. Thumma amu wa sammu, sai suka sake makancewa suka kurumce, kathirun minhum, da yawa daga cikin su haka ne. Saboda Allah baya ya ce mana walakinna kathiran minhum fasiqun, minhum ummatun muqtasida wa kathirun minhum sa'a ma ya'malun, wallahu basirun bima ya'malun. Allah yana gani abin da suke aikatawa. Wannan da Allah ya ce sun makance kuma suka zo suka kurumce ɗin nan, sun yi sau ɗaya na farko fa'amu wa sammu, Allah ya yafe musu, thumma taballahu alaihim thumma amu wa sammu, suka sake. Wannan shine malaman tafsiri suka ce shine wanda Allah ya fassara shi a cikin suratul Isra.
Allah ce wa qadaina ila bani isra'ila fil kitab la tufsiduna fil ardi marratayn wa la ta'lunna 'uluwan kabira fa idza jaa wa'du ulahuma ba'athna 'alaykum ibadan lana uli ba'sin shadid fajasu khilal ad-diyar wa kana wa'dan maf'ula. Allah ya ce mun riga mun rubuta a cikin at-taura mabanu Isra'ila an hukunta, ya zama kaddara, Allah ya kaddara musu cewa za ku yi barna a bayan ƙasa sau biyu, za ku yi ta'annati, za ku yi tsiya, za ku yi kowace wato kawo tangarɗa da saɓo har sau biyu. Na karon farkon idan kuka yi, sannan wala ta'alunna uluwan kabira, kuma za ku yi wato za ku gawurta a bayan ƙasa wajen tsiya, maɗaukakiyar gawurta. Fa'iza ja'a wa'du ulahuma, Allah ya ce idan lokacin alkawarin na farkon ya zo daga cikin wayannan guda biyun, ba'athna alaikum ibadan lana uli ba'sin shadidin fajasu khilal diyar. Allah ya ce idan kuka yi wannan na farkon, shine fa'amu wa sammu din farkon nan, in kuka yi wannan na farkon, Allah ya ce zan tayar da waɗansu bayi daga cikin bayi na zarata, uli ba'sin shadidin, masu bala'in ƙarfi, fajasu khilal diyar, waɗanda za su shiga cikin gidajen ku su murƙushe ku har cikin gida, ɗaya bayan ɗaya za su rinka bi house by house, sai sun yi rugurugu da ku. Wa kana wa'adan maf'ula, wannan alƙawari ne wanda dole sai an yi, in dai kun yi tsiya sai an yi haka. Wannan kuma an yi haka shine lokacin da Annabi Musa ya zo musu da attaura, suka ƙaryata, suka rinka waina Annabi Musa, suka rinka waina shi har sai da zuwa ƙarshe ya rasu ba tare da ya samu setin su yanda yake buƙata ba. Har ya rasu, ya rasu da baƙin cikin wasu abubuwan da suka aikata. To shine wannan na farkon. Sannan bayan ya bar duniya kuma littafin da ya bari suka juya shi, suka mai da shi abun samun kuɗi. To wannan shine na farkon, shine fa'amu wa sammu. Shine Allah ya turo da rundunar, shine na lokacin da Bukhtu Nassar ya zo ya yi rigarga da su, aka mai da su bayi, aka kwakwace matansu, aka kakkashe su da 'ya'yansu, suka zama ba su da kowa, ba su ba ne kowa a duniya, suka zama boyi-boyi a gidajen manya, kullum suna cikin wahala. Shine Allah ce thumma radadna lakumul karrata alaihim. Daga baya kuma sai Allah ya ce muka sake dawo muku da galaba, ku kuma kuka ci nasara akan waɗancan abokan gaban. Wa amdadnakum bi amwalin wa banin, kuma muka shimfiɗa muku dukiya da 'ya'ya, wa ja'alnakum akthara nafira, kuma muka sa kuka zama wanda suka fi yawan jama'a. Wannan abin da muka yi muku shine na wajen thumma taballahu alaihim. An gane, an ce fa'amu wa sammu thumma taballahu alaihim. Da Allah ya yafe musu sai Allah ba su ɗaukaka, suka zama su ne suka maye gurbin waɗancan masu daraja, suka zama su ne suke da ɗaukaka, su suke da faɗa aji a duniya, su ne suke da jama'a, suna da ƙarfin yaƙi, suna da dukiya, suna da jama'a. Shine thumma taballahu alaihim thumma amu wa sammu kathirun minhum. Sannan sai suka sake kuma kurumcewa da makancewa, suka sake laifi bayan sun samu duniya. Shi ba Yahude lokacin da Allah ya an aka nakasa shi to zai yi likis. Amma in ya samu duniya, to in ya samu ɗaukaka a kanka zaka sha mamaki. Shine Allah ya ce sai suka yi girman kai kuma sai suka sake kurumcewa da makancewa. Wannan kurumcewa da suka yi shine na biyu. Allah ya ce fa idza jaa wa'dul akhirah, idan na biyun ya zo kuka sake, liyasu'u wujuhakum wa liyadkhulul masjida kama dakhaluhu awwala marra wa liyutabbiru ma alaw tatbira. Waɗancan abokan gaban za su sake dawa muku. Idan suka dawo kuma fa liyasu'u wujuhakum, za su bakanta muku rai, za su wulaƙanta ku, za su kaskantar da ku. Waliyadkhulul masjida kama dakhaluhu awwala marra, sannan masallacin da kuke gadara da shi na Baitul Maqdis za su shiga har cikin sa su ƙwace shi, ya zama ba ku kuke iko da shi ba. Waliyutabbiru ma alaw tatbira, kuma duk abin da suka samu hawa kansa sai sun yi rugurugu da shi. Don haka za su rusa mulkin ku, su rusa matsayin ku, su rusa kuma arzikin ku, duk zai zo makarkashin su. Asa rabbukum ay yarhamakum, Allah zai iya muku rahama in kun gyara. Amma wa in uttum udna, duk lokacin da kuka dawo da tsiya za mu sake dawowa mu ma da muku azaba. To kamar abin da yanzu yake faruwa ne a cikin karatunmu na baya akan yadda Yahudu yanzu suka riƙe duniya, suke juya duniya amma bisa zalunci da cin zali da kuma mulkin kama karya da kuma na sama ya danne na ƙasa. To wannan shine wa in uttum.
Sun dawo kan tsiyarsu, udna, wallahi Allah zai sake dawowa. Yaushe ne? Ba kowa ke iya deciding wa Allah yaushe zai yi abunsa ba. Fa idza jaa wa'du, sai lokacin da Allah ya yi niyya alkawarinsa ya zo, wallahi Allah zai murkusa su. Kuma ku sa ido ku gani. Wallahu basirun bima ya'malun, Allah yana ganin abin da ake yi. Duk abin da yake faruwa a duniya yanzu ba abin da Allah baya gani. Inna Allah la yakhfa alaihi shay'un fil ardi wala fis sama. Ba abin da yake buya masa. Allah ya sa mu dace. Kama mu je.
لقد كفر الذين قالوا إن الله هو المسيح ابن مريم. وقال المسيح يا بني إسرائيل اعبدوا الله ربي وربكم إنه من يشرك بالله فقد حرم الله عليه الجنة ومأواه النار وما للظالمين من أنصار. لقد كفر الذين قالوا إن الله ثالث ثلاثة وما من إله إلا إله واحد وإن لم ينتهوا عما يقولون ليمسن الذين كفروا منهم عذاب أليم.
Laqad kafara alladhina qalu inna Allaha huwa al-masih ibn Maryam. Allah ya ce lallai tabbas sun kafirta waɗanda suka ce Allah shine Almasihu ɗan Maryama. Wa qala al-masih, Allah ya ce abin da ya faru shine shi Almasihu cewa yayi ya bani Isra'il, ya ku ƴaƴan Isra'il, u'budullaha rabbi wa rabbakum, ku bauta wa Allah wanda shine Ubangiji na kuma Ubangijinku. Innahu man yushrik billah, ku sani duk wanda ya shirka da Allah faqad harrama Allahu alaihi aljanna, to tabbas Allah ya haramta masa aljanna, wa ma'wahu nar, kuma makomarsa ita ce wuta, wa malil zalimin min ansar. Azzalumai waɗanda suka yi zalunci na kafirci ba sa da waɗansu mataimaka a wurin Allah. Laqad kafara alladhina qalu inna Allaha thalithu thalatha. Lallai tabbas kafirai ne waɗanda suka ce Allah ukun uku ne, Allah na ukun guda uku ne. Wa ma min ilahin illa ilahun wahid. Allah ya ce alhali kuwa babu wani abin bautawa in dai banda abin bauta guda ɗaya shine Allah. Wa illam yantahu amma yaqulun, waɗanda suke faɗar wannan magana idan ba su daina ba, la yamassanna alladhina kafaru minhum azabun alim, tabbas azaba mai raɗaɗi za ta shafi waɗanda suka kafirta daga cikinsu suka ƙi su daina faɗar wannan zancen. Ayoyi yanzu kuma Allah ya juya shafi ya koma magana ne zalla akan mabiya addinin Kirista. Allah Maɗaukakin sarki ya gaya mana a cikin wannan aya ta 72 da aya ta 73 a cikin Suratul Ma'ida cewa waɗanda suka yarda da cewa Annabi Isa Allah ne, waɗannan sun kafirta, ba musulmai ba ne, kuma dama ba musulman ba ne. Allah ya sake cewa a cikin aya ta 73 cewa waɗanda suka ce Allah uku ne, su ma waɗannan sun kafirta, ba musulmai ba ne. A ƙarshen ayar sai Allah ya ce idan dai ba su daina ba to wuta za ta shafe su domin wannan abun kafirci ne. Ubangiji ya ce laqad kafara allazina qalu inna Allaha huwal masih ibn Maryam. Waɗanda duk suke cewa Annabi Isa almasih. Mun yi bayani akan me ake nufi da almasih. Laƙabi ne na Annabi Isa ɗan Maryam alaihi salam da Allah ya sa masa, wanda ake kiransa ana ce masa almasih, saboda yana shafan mara lafiya ko ya shafi gawa kuma sai ya tashi da izinin Allah, sai ake ce masa almasih. Ibnu Maryam, ɗan Maryam. Allah yana jingina Annabi Isa zuwa ga mahaifiyarsa saboda ɗaukaka ce da daraja da Allah ya ba Annabi Isa, an halicce shi ba tare da uba ba. Allah ce mana inna mathala Isa inda Allahi ka mathali Adam, kwatankwacin Annabi Isa a wurin Ubangiji, in kuna so ku gane shi ne ku kwatanta shi da Annabi Adam.
Idan dai ɗaukaka ce a ce baka da uba, to bai kamata a ce wannan dalilin an haife ka ba uba sai uwa, ba dalili ne da zai sa a ce ka zama Ubangiji ba. Domin Annabi Adam shi an halicce shi babu uba kuma babu uwa ma. To Annabi Adam ne da ya kamata ku ce Ubangiji, shi ma ba Ubangiji ba ne. Wa ma min ilahin illa ilahun wahid, Ubangiji guda ɗaya ne. An fahimta? Wa qala al-masihu ya bani Isra'il, Allah ya ce ga saƙon da Annabi Isa ya zo ya faɗa. Saboda zaka iya cewa to ta ina Kiristoci suka samo inda suke ce Annabi Isa ɗan Allah ne ko Annabi Isa Allah ne? Shin Annabi Isa ne ya faɗi haka? Saboda a ƙarshen suran nan za mu je Allah zai zo ya tambaye shi, ya ce mishi a anta qulta lin nasi ittakhiduni wa ummiya ilahaini min dunillah, kai ne ka ce wa mutane haka? Annabi Isa zai ce a'a, ma qultu lahum illa ma amartani bihi an i'budullaha rabbi wa rabbakum. Abinda na ce wa mutane na shine ku bauta wa Allah wanda shine Ubangiji na kuma shine Ubangijinku ne, abinda na faɗa kenan. A cikin Alkur'ani ma Allah ya tabbatar mana cewa abinda Annabi Isa dan Maryama ya faɗa wa mutanensa kenan. Don haka Annabi Isa ya barranta, bai da laifi ko ɗaya daga cikin abin da ake faɗa a kansa. Ya ce musu innahu man yushrik billahi faqad harrama Allahu alaihi aljanna. Ko kuma Allah yana daɗa gaya mana cewa innahu sai zama damiru sha'an. Duk wanda ya shirka da Allah, ya ce Allah ba ɗaya ba ne, ya haɗa shi da wani, faqad harrama Allahu alaihi aljanna, haramun ne ya shiga aljanna. Wa ma'wahu ay wa ma'wahu nar, kuma makomarsa ita ce wuta. Ai annaru mathwahu wa mustaqarruhu, wuta ita ce inda zai koma, kuma in ya shiga ciki ba zai taɓa fita ba, saboda wa malil zalimina min ansar, ba wanda zai taimake shi balle ya nema masa ceto a wurin Allah. Annabi Isa zai yi ceto a ranar kiyama, saboda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce dukkan annabawa Allah zai ba su ceto, amma su waye da su ceta? Sai waɗanda suka yi imani da abin da suka zo da shi na gaskiya, amma banda azzalimin. Wa malil zalimin min ansar, Annabi Isa ba zai ceci Kiristoci ba, shine abin da ayar take cewa. Annabi Isa zai ceci waɗanda suka yi imani da shi ne, kuma suka yi imani da Allah da ya aiko shi, kuma suka yi imani da saƙon da ya zo da shi na gaskiya wanda yake cikin littafin Injila ba tare da canzawa ba. Sannan Allah ya sake cewa laqad kafara alladhina qalu inna Allaha thalithu thalatha. Lalle waɗanda suka ce Allah ukun na ukun uku ne, thalithu thalatha bi ma'ana inna Allaha majmu'u thalathati ashiya, Allah a dunkule ne a cikin abubuwa guda uku. Kun san ai idan aka ce guda Allah ne na uku cikin uku, to kenan Allah maɗaukin sarki shi ma yadkhulu fil jumla, guda uku shine in ka haɗa duka ya zama guda ɗaya kenan, shine abin da yake nufi. Amma inda a Larabci ne da zaka ce inna Allah, sai dai ka ce thalithu ithnain, shine na ukun guda biyu, ai akwai guda biyu sai shi na uku. To sai ba haka suka ce ba, thalithu thalatha, su uku ne kuma shine na uku, kenan shi ma yana cakuɗe da su ne. Wannan shine alhulul wal ittihad, sun haɗa shi tare da su, shine shi ɗayansa kuma su ne su uku. Kun fahimci magana? Saboda ai misali inda daban ne yake daga cikin guda uku a yanda suke ɗaukawa, da sai zama kamar yadda Allah ya ce ma yakunu min najwa thalathatin illa huwa rabi'uhum, bai zama shine thalithuhum, da ya ce thalathatin illa huwa thalithuhum. Idan kuna zaune ku uku ne, to Allah ne na hudunku. An gane ko? In ku huɗu ne, Allah ne na biyar ɗinku, kamar yadda Ubangiji yake faɗa, wato cewa duk inda kuke Allah yana tare da ku. An gane ko? Da jinsa, da ganinsa, da iliminsa, da kuma tarayya irin ta allantaka tasa, da kariyarsa, da komi na cewa ku bayi ne shi kuma Ubangijinku. To Allah yana tare da ku, in ku uku shine na huɗu, in ku huɗu shine na biyar. To a nan kuma sai suka ce shine na ukun uku, ba su ce shine na ukun guda biyu ba, kenan ya zama a haɗe suke. Wayannan guda ukun shine suna cewa abin nan al'ab walibin wa ruhul qudus, shine the Father, the Son and the Holy Spirit, da uba da ɗa da kuma ruhu mai tsarki. Guda nawa? Guda uku, duk ya haɗu kuma ya zama guda ɗaya. Shine inna Allaha thalithu thalatha. Wannan Allah ne ya faɗa a cikin Qur'ani cewa Kiristoci suna da wannan aƙida. To amma wannan daga wurin Allah ne ya fito? Sai Allah ya ce wa ma min ilahin illa ilahun wahid. Babu wani abun bauta sai guda ɗaya kawai, ba guda uku ba ne, ba biyu ba ne, ba uku ba ne. Wala taqulu thalatha, kar ku ce guda uku. Intahu, ku bar wannan maganan, khairul lakum, shine fi muku alheri, kamar yadda muka karanta a Suratul Nisa.
Allah ya ce wannan maganar tunda ba daga wurin Allah ɗin ta fito ba, daga wurin su ta fito, to su bari. Wa in lam yantahu amma yaqulun, idan ba su daina faɗar wannan maganar suka tuba zuwa ga Allah ba, la yamassanna alladhina kafaru minhum azabun alim, to azaba za ta shafi waɗanda suka kafirta suka ci gaba. Jama'a an fahimta? Alƙur'ani gagara badau ne. Alƙur'ani ya gaya mana in ma da kai baka san aƙidojin da yake cikin addinin wani ba, sai Alƙur'ani kamar yadda muka ce, Alƙur'ani ne wanda zai faɗa maka banda aƙidar ka kai, zai koya maka kuma aƙidun waɗansu. To shine yanzu Alƙur'ani yana mana magana ne akan addinin Kiristanci, yake fashe bakinsa ga yanda yake. Alƙur'ani ya ce mana Kiristoci suna cewa Almasihu Allah ne. Ya ce mana kuma suna cewa wa qalatin nasara Almasihu ibnullah, kuma suna ce Almasihu ɗan Allah ne. Kuma suna cewa inna Allaha thalithu thalatha, Allah ɗayan uku ne, ko Allah uku cikon na ukun uku ne. To ne ne ɗaya daga ciki? Allah da ya ce duka suna faɗa. Sun ce shi ne Allah, kuma sun ce shi ɗan Allah ne, kuma sun ce Allah uku ne. Jama'a kun ji a nan? Wannan abin da Alƙur'ani ya faɗa ɗin da gaske ne Kiristoci suna da wannan aƙidar ko ba da gaske ba? Da gaske ne, dukkan Kiristoci sun tabbatar da cewa suna da wannan aƙidar. Jama'a an fahimta? To amma Allah ya ce mana a cikin Alƙur'ani a nan, ya ce mana Annabi Isa Almasihu ba haka ya faɗa ba. Ya ce Annabi Isa ya zo ya ce musu bauta wa Allah ne shi kaɗai, bai ce musu Allah uku ba ne. Yanzu sai mu leƙa cikin addinin Kiristanci mu gani wannan abin da Alƙur'ani ya faɗa da gaske a cikin Bible akwai cewa Annabi Isa ga abin da ya faɗa? Jama'a an fahimta? Bari mu ɗan shiga cikin addinin Kirista. Mabiya addinin Kirista sun yi imani da Annabi Isa da kuma sauran annabawa da suka zo gabaninsa. Mabiya addinin Kirista sun yi imani da Allah wanda mu muka yi imani da shi ɗin nan, kamar yadda ka yarda da shi su ma haka suka yarda da shi. Mabiya addinin Kirista sun yarda da cewa Nana Maryamu ita ta haifi Annabi Isa. Mabiya addinin Kirista sun yarda da cewa Annabi Isa alaihi salam yana da abubuwa waɗanda Allah ya bashi baiwa waɗanda sauran mutane ba su da shi. Wannan abubuwan dukkansu mu ma musulmi mun yarda da su. Mun yarda da cewa Annabi Isa yana daga cikin mafiya girman waɗanda Allah ya halitta a duniya. Yana ɗaya daga cikin ulul azmi minar rusul. Wa iz akhadna minan nabiyyina mithaqahum wa minka wa min Nuhin wa Ibrahima wa Musa wa Isa ibn Maryam. Sannan kuma mun yi imani da cewa Annabi Isa alaihi salam annabin Allah ne na gaskiya, kuma Allah Maɗaukakin sarki ya halicce shi ne da kalmarsa, ba kamar yadda yake halittar sauran mutane da ɗigon maniyyi ba. Sannan mun yi imani cewa Annabi Isa ruhu ne daga Allah, wanda ya aiko mala'ika Jibrilu zai hura a cikin Nana Maryamu, wa ruhun minhu kenan. Da ya busa wannan iskar, wanda wannan iskar ita ce ta zamo ran Annabi Isa, sai Allah ya ce kun ka zamo Isa, fakana Isa fi batni Maryam, sai ya zama Annabi Isa a cikin cikin Nana Maryamu. Saboda inna Allah ala kulli shay'in qadir, Allah zai iya yin duk abin da yake so. To Allah so ne yana so yayi abin da ba a taba gani ba, shine sai yayi akan Annabi Isa dan Maryama. An fahimta? Annabi Isa dan Maryam mun yi imani da cewa ya zo da addinin gaskiya, kuma addinin Allah irin wanda dukkan annabawa suka zo da shi shine wanda Annabi Isa ya zo da shi. Kuma mun yi imani da cewa shi mai daraja ne da shi da mahaifiyarsa, wanda za mu ji a nan gaba abin da Allah zai faɗa akan mahaifiyarsa. Kuma dukkansu suna ɗaya daga cikin 'yan gaba-gaba daga cikin bayin Allah zuwa cikin aljannar Allah. To tunda mun taru da su akan yarda da Annabi Isa, kuma mun taru da yarda da su akan akwai Ubangiji bil jumla, sun yarda da cewa akwai Ubangiji ko? To menene kuma inda muka saba da su? Abinda muka saba da su shine su wannan Annabi Isa ɗin da muka ce Allah Maɗaukakin sarki ya halicce shi ba tare da ta hanyar uwa, ba tare da namiji ba, sai suka ce to ɗan Allah ne. Wa qalatin nasara Almasihu ibnullah, bambanci na ɗaya kenan.
Bambanci na biyu shine da ya zo ya yi abubuwa irin waɗanda an saba ganin ɗan adam ba zai iya su ba, gagara koyo ne, gagara ba ɗau, sai suka ce to shi ma Allah ne. Qalu inna Allaha huwal masih ibn Maryam. Tunda yana iya tayar da matattu, ba wanda yake iya wannan sai Allah. Tunda yana iya warkar da marasa lafiya waɗanda tun farkon haifuwarsu a makance suka tashi ko a kutare suka tashi, kuma ya warkar da su, wannan ya zama Allah, tunda Allah ne kaɗai ke iya haka. Bambanci na biyu kenan da muke da su da shi. Sannan kuma bambanci na gaba da ke tsakaninmu da su shine mu mun ɗauka Annabi Isa alaihi salam ba shine ƙarshen annabawa ba, shi annabin Allah ne, kuma ya zo ya yi bushara da cewa akwai wani da zai zo shine na ƙarshe. Wannan wanda zai zo na ƙarshen nan shine cikamakin annabawa kuma farin jakada Muhammadu Rasulullah sallallahu. Su sai suka tsaya daga kansa, ba su wuce ba. Su ba su yarda da Muhammad ba sallallahu alaihi wasallam, shi yasa ba su yarda da wannan Alƙur'anin ba. Mu kuma littafin da aka bawa Annabi Isa na Injila, mu mun yarda da shi, mun yarda da duk abin da yake cikinsa wanda Annabi Isa ɗin ya zo da shi. Inda muke da bambanci da su akan littafin da yake hannunsu yanzu shine shi wannan littafin da yake hannunsu a yanzu, su kansu ba su gama yarda da shi dukansu ba, ballantana mu ma mu shigo mu yarda da shi. Me yasa ba su gama yarda da shi ba? Shine kwanakin baya na muku bayani akan denominations in Christianity guda uku, da Protestants da kuma Roman Catholic ko? Da wayannan guda biyu daga ciki ɗin su suka fi wanda suka fi fitowa fili. Waɗannan Roman Catholic ɗin, Bible ɗin da suka yarda da shi, an fahimta ko, yana ƙunshe da littattafai ne guda 73. Shine wanda 'yan Roman Katolika suka yarda da shi, shine cikakken Bible. Amma Protestants, su kuma wanda suke amfani da King James Version, su kuma sun ce ba su yarda da littafi guda bakwai ba daga ciki. Su nasu littattafai guda 66 ne, ba guda 73 ba. Don haka wancan ɗin sun ce na bogi ne sauran. Yanzu ya nuna cewa shi kansa Bible ɗin da yake hannun su yanzu kala biyu ne: akwai wanda yake cike, akwai wanda baya cike a wurin waɗansu, a wurin waɗansu kuma wannan shine cikakke. To ta yaya abin da ba guda ɗaya ba, amma Alƙur'ani da muke karanta guda nawa ne? Guda ɗaya ne, sai dai bambancin larabcinsa kaɗai, wanda shi kuma shine bambancin kira'o'i, amma duka Alƙur'ani guda ɗaya ne, kuma duka in ka karanta zaka ji ma'ana guda ɗaya ke baka. An fahimci wannan ko? Shine saƙon Muhammadu Rasulullah daga Allahu Rabbul Alamin. Shi Bible gaba ɗayansa yana ƙunshe da littattafai guda 27 a cikin New Testament, dukansu sun yarda da wannan. Inda suka saba shi ne a cikin Old Testament, wanda su 'yan Protestant sun ce littafi guda 39 ne, su kuma 'yan Roman Catholic, su kuma 'yan Katolika sun ce littafi 46 ne. An gane ko? Amma dukansu sun yarda da New Testament duka yana kunshe, duka cikakke ne, mai littafi 27. Shi wannan Bible ɗin in ka haɗa shi gaba ɗaya, an fahimta ko? Wato yana kunshe da ɓangaren annabawan da suka zo kafin Annabi Isa, duka saƙonninsu aka tara shi, wanda shine ake ce Old Testament, har zuwa Annabi Musa. Ba na Annabi Musa ba ne kawai, amma akwai annabawa da yawa har da Annabi Musa a ciki. Sannan New Testament kuma shine na rayuwan Annabi Isa alayhi salam da maganganunsa da rayuwarsa. Kuna gane bambancin? In ka haɗa shi gaba ɗaya zama duka shine the Holy Bible. A cikin wannan littafin da yanzu suke riƙe da shi ɗin, akwai abubuwan da suke tabbatar da abun da muka karanta a cikin waɗannan ayoyi na Alƙur'ani a yanzu, kuma za ku ji su. Abu na farko shine Allah Maɗaukakin Sarki ya ce mana wa qala masih, ga abin da Annabi Isa Almasihu ya ce, ya ce wa mutanensa, ya ku ‘'ya'yan Isra'ila, ku bauta wa Allah Ubangiji na kuma Ubangijinku. Shi bai ce musu Allah uku ba ne. To kuma tabbas ko littafin da yake hannun Kiristoci na yanzu, ko King James Version ɗin, ko wanda su Catholics suka yarda da shi, babu ɗaya daga cikinsu wanda a ciki zaka ga categorically Annabi Isa ya ce Allah uku ne, babu ko guda ɗaya. Sannan babu ko guda ɗaya a ciki wanda Annabi Isa ya ce "I am God", babu ko guda ɗaya. Babu kuma ko guda ɗaya inda Annabi Isa ya ce "Worship me", a bauta mun, babu shi ko guda ɗaya.
In kuma akwai, ina bin bashin Kirista, don Allah ya kawo inda Annabi Isa ya ce "Worship me" ko ya ce "I am God", ya faɗa balo-balo, ko guda ɗaya babu. Yana tabbatar da abin da Allah ya faɗa cikin Alƙur'ani kenan. Sannan abu na gaba shine Allah Maɗaukakin Sarki ya ce mana wa qala masih, ga abin da Annabi Isa ya ce, ya ce ya bani Isra'ila abudullaha rabbi wa rabbakum. Ya faɗi irin saƙon da annabawan baya ma suka faɗa. To sai mu duba cikin Old Testament mu ji annabawan baya sun faɗi wannan maganan, sun ce a bauta wa Allah shi kaɗai. Ana ganewa? Sai ka dubi inda Annabi Musa yake magana a cikin Old Testament. Ka duba Deuteronomy chapter 6 verse 4. Annabi Musa yake faɗa, gashi nan zan karanta muku daga cikin yaren asalin Bible, daga cikin yaren wato Hebrew. Abin da ya ce shine Shama Isra'ilu Adonai Ilahaino Adonai Echad. Ma'anar wannan shine "Hear, O Israel, the Lord our God is one God." Me wannan maganar? Shine inna Allah rabbi ay wa ma min ilahin illa ilahun wahid. Ubangijinmu ƙwaya ɗaya ne. Shine abin da Annabi Musa ya ce. Ka duba Deuteronomy 6:4. Sannan shi Annabi Isa da ya zo, shi ma ya faɗi wannan magana. Shi ma Annabi Isa ya faɗa. Ka duba cikin New Testament, ka duba Mark chapter 12 verse 29. Shi ma Annabi Isa ya maimaita wannan maganan, Shama Isra'ilu Adonai Ilahaino Adonai Echad. Ma'anansa shine "Hear, O Israel, the Lord our God is one Lord." Ya ce ku ji ya ku banu Isra'ila. Kai, Allahu akbar! Wannan sai Alkur'ani. Abinda yanda Alkur'anin ya faɗa haka yake a cikin Bible. Wa qala Almasihu ya bani Isra'ila abudullaha rabbi wa rabbukum. Ya ku ƴaƴan Isra'ila, ku bauta wa Ubangiji na kuma Ubangijin ku. Kuma ya ce wa ma min ilahin illa ilahun wahid. Babu wani abun bauta sai Ubangiji guda ɗaya. Hear, O Israel, the Lord our God is one God ko is one Lord. Abu na gaba shine Allah Maɗaukakin Sarki ya ce mana Annabi Isa ya ce Ubangiji Allah Maɗaukakin Sarki guda ɗaya ne. To ka duba Book of Isaiah chapter 45 verse 5. Ubangiji Maɗaukin Sarki ya ce a wurin, kamar yadda yake cikin Bible, ya ce, "I am Lord and there is none else, there is no God besides me." Sannan ya ce kuma a cikin verse 9 chapter 46, ya ce, "I am God and there is none else, I am God and there is none like me, wa ma min ilahin illa ilahun wahid." Yanda Allah ya faɗa cikin Alkur'ani haka yake. In kana son ƙarin bayani, ka sake duba Exodus da Deuteronomy. In ka duba Exodus chapter 20 verse 3 to 5, verse 3 ya ce, "Thou shalt have no other gods before me." Kada ku riƙe wani abun bauta in banda ni, in ji Ubangiji. A verse 4 kuma ya ce, "Thou shalt not make unto thee any graven image." Kada ku sa wani gunki, wani hoton wani abu, wani mutum mutumi wanda za ku rinka bauta masa, or any likeness of anything that is in heaven above, ko duk wani abin da kuke gani a sama, or that is in earth beneath, ko duk wani abin da kuke gani a ƙasa, or that is in the water under the earth, ko duk wani abin da kuke gani a cikin ruwa, ku sa wani abu mai kama da mutum mutumi ko wani gunki wanda za ku zo kuna bauta masa kuna ce Allah ne. Wannan ina karanta shi daga cikin Bible ne. A cikin Exodus kuma chapter 20 verse 5 ya ce, "Thou shalt not bow down them thou shall not bow down thyself to them." Kada ka sunkuya musu, nor serve them, kuma kar ka bauta musu. For I, the Lord thy God, am a jealous God. Saboda ni Ubangijinka, ni Ubangiji ne mai kishi, bana so a mun shirka. Wannan shine abin da yake cikin Bible. Abin da yake cikin Exodus irinsa ne kuma yake cikin Deuteronomy chapter 5 verse 7 to 9, irinsa yadda muka karanta nan. Wannan shine saƙon dukkan annabawa. Kuma Annabi Isa ya zo ya ce zan cika abin da annabawan baya suka zo da shi ne. Duk abin da annabawa a baya suka zo da shi shine zan zo in cika. Jama'a, an fahimta? Allah Maɗaukakin Sarki ya ce mana mal Masihu ibn Maryama illa rasul. Wannan za mu zo mu karanta shi a nan gaba. A taƙaice waɗannan abubuwan da muka karanta, an gane?
Yana tabbatar mana da cewa tushen asalin saƙon Annabi Isa da tushen asalin saƙon Annabi Muhammad duka guda ɗaya ne. Kuma wallahi daga the same source suka fito, dukansu daga wurin Allah suke. Kuma injilan da Annabi Isa ya zo da ita gaskiya ce. Wannan abubuwan da kuka ji, lallai da gaske Annabi Isa ya zo da shi, cewa ya ce su bauta wa Allah shi kaɗai, kuma bai ce shi Ubangiji ba ne. Duk inda ka samu an sa masa, an ce wa Ubangiji ya ce Father, to za ka samu su ne suka gyara. Ko za ka samu an faɗi wani abu da ya saba da kaje abu cikin Alkur'ani, to wallahi sai dai in canzawa aka yi. Amma Annabi Isa alaihi salam bai zo da wani abu daban daga cikin abin da manzon Allah sallallahu ya zo da shi ba. Kuma dukkan annabawa gaba ɗaya addinin su ɗaya ne, dukkan su addinin musulunci suka yi. Annabi Isa ba Kirista bane, Annabi Isa musulmi ne. Me yasa na ce muku Kirista? Shine saboda addinin Christianity ba Annabi Isa bane ya sa wannan sunan, shi yasa babu shi a cikin Bible. Annabi Isa ana ce masa Jesus Christ. Wannan Christ din shine Almasihu. To sai aka jingina addinin zuwa ga sunan Almasihu, shine Almasihiyya. Amma ba Annabi Isa bane ya sa ma addinin suna haka. Jama'a, an fahimta? Saboda haka saƙon waɗannan annabawan duka guda ɗaya ne. Akwai abubuwa da Allah ya gaya mana a 'yan ayoyin da suke gaba, wanda yake kira zuwa ga Kiristoci akan su saurara. Ina fata dukkan wani Kirista ya saurari wannan zance cikin nutsuwa. Ina gabatar da wannan karatu ne wallahi cikin tsarkakakkiyar zuciya da nasiha zuwa ga dukkan Kiristoci da 'yan uwanmu da makwabtanmu da abokan zamanmu da abokan ƙasarmu. Wallahi muna gayyatar ku zuwa addinin Musulunci, kuma a cikin sauƙi, bil mau'izati hasanati wal mujadalati billati hiya ahsan. Allah rama, karanto mana waɗannan ayoyin sai mu fassara musu.
أفلا يتوبون إلى الله ويستغفرونه؟
Na'am.
والله غفور رحيم. ما المسيح ابن مريم إلا رسول قد خلت من قبله الرسل وأمه صديقة كانا يأكلان الطعام. انظر كيف نبين لهم الآيات ثم انظر أنى يؤفكون.
Na'am.
قل أتعبدون من دون الله ما لا يملك لكم ضرا ولا نفعا والله هو السميع العليم.
Barakallahu fik. Allah ya ce mu ce musu afala yatubuna ila Allah wa yastaghfiruna? Yanzu su bara su tuba ba zuwa ga Allah, su tuba, su canza addini, su bi addinin Allah, wa yastaghfirunahu, kuma su nemi gafarar Allah akan abin da ya wuce. Ya kamata su yi haka. Wallahu ghafurur rahim. Allah mai gafara ne kuma zai yafe musu duk abin da ya wuce a baya. Mal masihu ibn Maryama illa rasul. Allah ya ce Annabi Isa ɗan Maryama ba komi bane sai manzo, kamar yadda annabawa a baya suka wuce shi. Qad khalat min qablihi rusul, a bayansa kafin sa ma ai akwai waɗansu manzanni. Wa ummuhu siddiqa, mahaifiyarsa kuwa siddiqa ce mai daraja a wurin Allah. Kana ya'kulani ta'am, da ita da ɗanta sun kasance suna cin abinci. Ubangiji kuwa ba zai ci abinci ba. Unzur kaifa nubayyinu lahumul ayat. Allah ya ce kai da ka samu shiriya, ka dubi yadda muke musu bayanin ayoyi dalla dalla. Thumma Manzur anna yufakun, amma ka dubi yadda ake ƙara karkatar da su. Allah ya ce qul ata'buduna min dunillah, ka ce da su shin yanzu za ku rinka bauta wa wani ba Allah ba? Ma la yamliku lakum darran wala naf'a, wanda ba shine yake mulkin cutarku ko kuma amfaninku ba. Allah kaɗai shine yake da cuta ko amfaninku a hannunsa. Wallahu huwa sami'ul alim. Allah shine mai ji kuma shine masani ga abin da kuke faɗa da abin da kuke aikatawa. Allah maɗaukakin sarki ya ce yana kira ga dukkan Kiristoci da cewa su tuba zuwa ga Allah kuma su karɓi saƙonsa da saƙon manzonsa, sai su haɗa dukkan annabawan Allah ba tare da sun raba wani ba.
Kuma kada su ba da wani matsayin Ubangiji. Wala yattakhidha ba'duna ba'dan arbaban min dunillah. Kada a ɗauki wani a bashi matsayin Ubangiji sai shi Allah kaɗai. Wannan maganar da Allah ya ce mana Annabi Isa ɗan Maryama, mal Masihu ibn Maryama illa rasul, shi manzo ne, shi ba Ubangiji ba. An gane ko? Shin shi Allah ne ya aiko shi ko kuma a'a shi ɗan Allah ne? Ya kamata mu gano wannan ma daga cikin Bible. Shin Bible ya tabbatar da wannan abin da Allah ya faɗa cewa Allah ne ya aiko shi, illa rasul, aiko shi aka yi? Bari mu shiga cikin John chapter 17 verse 3. Annabi Isa ya ce, "And this life is eternal, that they might know thee, the only true God, and Jesus Christ whom thou hast sent." Ya ce kuma wannan rayuwar ta har abada mutane za su tabbata wajen samunsa ne ta hanyar su san Ubangiji na gaskiya, sannan su san Isa Almasihu wanda kai ka aiko shi. Wanda kai mene? And Jesus Christ whom thou hast sent. Me sent? Wanda ka aiko. To haka Annabi Isa, kamar yadda Allah ya ce mana, ya aiko shi ne a matsayin ɗan aike, ɗan jakada. To kuma ka aiki mutum ɗan jakada, yanzu shugaban ƙasar Najeriya yana jin daɗin karagan mulkin nan, sai ya naɗa ambassador zuwa Nijar. In ya je sai ce ni ne shugaban Najeriya. Za su shirya da shugaban ƙasa? To yanzu kana nufi Allah annabinsa zai iya masa wannan abin nan, wannan cessation ɗin, ko ya masa wannan felony, ya zama ya tura shi, shi kuma sai je ce shi ne shi? Ai Annabi Isa ba zai yi haka ba. Annabi Isa amini ne a wurin Allah. Abinda Allah ya aiko shi, shi zai zo ya faɗa. Ma qultu lahum illa ma amartani bihi. An gane ko? Ku duba mini Acts chapter 2 verse 22. Annabi Isa ya ce musu, da Allah ya ce kana ya kula ni ta'am, su mutane ne, da shi da mahaifiyarsa mutane ne, ba Allah ba ne kuma ba dan Allah ba. Annabi Isa ya ce, "Ye men of Israel, hear these words: Jesus of Nazareth, a man approved of God among you by miracles and wonders and signs which God did by him in the midst of you, as ye yourselves also know." Ya ce, ya ku mutanen Isra'ila, ku ji waɗannan kalmomin. Isa Almasihu mutum ne wanda Allah ya yarda da shi kuma ya aiko shi a tsakaninku, wanda ya ba shi mu'ujizozi na abubuwan mamaki da yake yi a tsakaninku, wanda kuma Allah Maɗaukakin Sarki ne yake yi ta hanyarsa, kuma ku a gabanku ake yi, kuma kun san haka. Wannan shine abin da Annabi Isa ya gaya musu a cikin Acts chapter 2 verse 22. Sannan misali na ƙarshe da za mu bayar shine cewa Annabi Isa alaihi salam, mutane in suka zo tun a gabansa, waɗansu mutane sun fara kiransa da kalmomi irin wanda za su nuna kamar a ce ko shi wato Ubangiji ne ko wani abu. Amma Annabi Isa tun a lokacin yake korewa. Annabi Isa baya barin su su faɗa masa wannan. Wani ya zo yake ce masa, in ka duba cikin Matthew chapter 19 verse 16 to 17, wani ya zo sai ya ce masa, "And behold, one came and said unto him, Good master, what good thing shall I do that I may have eternal life?" Wani ya zo ya ce masa, ya kai good master. Ba sai na fassara good master ba, na zo abinda Annabi Isa ya fassara shi zai sa ka gane. Ya ce, ka gaya mun me zan yi don in zama zan samu rayuwa ta har abada. Shine and he said unto him, sai Annabi Isa ya ce masa, "Why callest thou me good?" Me yasa kake ce mun good? Ya ce, "There is none good but one, that is God." Don Allah ku karanta mana a ciki. Ka buɗe Bible ɗinka, ina faɗa kana gani, in ba daidai bane nake karantawa. "But if thou wilt enter into life, keep the commandments." In kana so ka samu rayuwa ta har abada, to ka bi dokoki kawai, ka bi abin da Allah ya ce, amma ba wai ka zo ka ɗaga ni ka ce mun I am good ba. Ya ce, "There is none good but one, that is God."
Haba, Annabi Isa ya fito ɓalo-ɓalo ya yi wannan, amma kuma ya zama mabiya addinin Kirista ba za su fahimci wannan ba. To shine Allah ya ce unzur kaifa nubayyinu lahumul ayat, kaga yadda muke musu bayanin ayoyi dalla dalla. Mun karanta musu ayoyi daga cikin Alkur'ani, kuma mun karanta musu ayoyi daga cikin littafi mai tsarki. Sun manzur anna yufakun, sai mu jira mu ga ta ya za a yi a juya su, ta yaya za a yi a fassara waɗannan kalmomi da muka faɗa. Abinda muka faɗa daidai, Allah ya ba mu lada. Kuskure, Allah ya fi mana. Subhanakallahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.